Wanda yanzu tashin hankalin ba lalle kaɗai akan 'ya'ya mata ba, har da maza. Sunana Hajiya Zulaihat Muhammad Lambar, kuma ni vice principal ne admin girls section.
Ta makarantar?
Ta Kano Capital Girls Secondary School. An samu canje-canje gaskiya, akwai wanda aka samu ci gaba, akwai kuma akasin haka. Ci gaba shine a da kin ga 'ya'ya mata sai dai su koyarwa, amma yanzu muna da bankers, muna da lawyers, muna da doctors da sauransu. Kin ga ai ci gaba ne wanda da mata ba a samun su a ɓangaren lafiya sai maza. Then ci gaba kuma da aka samu shine akwai different technologies, devices da ake amfani da su, kamar su waya, su computers, su faxing machine, duka dai wanda da ba a amfani da su. Kin ga wannan ɓangare dai ci gaba ne. To kuma shi rashin ci gaban ya zo da akasin rashin ba da goyon baya ga iyaye. Iyaye ba sa ba wa malamai na yanzu goyon baya 100%. A da za ka hukunta yaro, za ka je gidansu, za ka yi magana da iyayensu, za kuma su amince maka. Amma a yanzu a cikin gidan ma in kin kira ma iyaye da ɗansu ya yi laifi, wani tun daga gidan zai rinka faɗa cewa shi ɗansa bai ba. Kin ga babu goyon baya ta wajen tarbiyya kenan. Kai a matsayinka na malami kana buƙatar iyaye su baka goyon baya. To sai aka samu akasin haka. Sannan karatun yanzu ba su ɗauke shi kamar da ba. Yara ba sa karatu. In kayi kayi iya kaɗan daga ciki ne za su nuna miki suna son karatu. Yawancinsu sun sa aure ba wai ba a son abu ba. Amma da yawa za ki ga idan an yi auren in ba ilimin za a je a dawo. To wannan dai shine rashin ci gaban da aka samu ta ɓangare wanda ga karatun da ilimin da komai yanzu ya zo. To kuma sai ba a mai da hankali kamar yadda ake expecting a samu. Akwai bambanci gaskiya, tunda na koyar a na mazan kuma na yi a na mata. To amma kuma kafin in faɗi bambancin, dukkansu suna son kulawa. Wanda yanzu tashin hankalin ba lalle kaɗai akan 'ya'ya mata ba, har da maza. To su maza a kulawarsu bata wahalar, ko in ce kulawa da suke buƙata bai kai ga kamar na 'ya mace ba. Ita 'ya mace every single minute kina sa ido a kanta. Inda za ta, ko ban ɗaki, ta fita daga aji, ko ta magana da wani, ko kuma a'a ba a tashi ba su fita bakin gate. Shi ko ɗa namiji in kika ba shi kulawa a aji, ko da ya ce miki zai je cikin makaranta ko kuma zai fita wani abu, in dai ka tabbatar da inda zai je, hankalin ka kwance. Amma 'ya mace sai kin yi rakiya. Haka kazalika wajen lafiyar su, 'ya mace tana buƙatar kulawa sosai fiye da ɗa namiji. Shi ɗa namiji ko ciwon kai ya ce miki yana da shi, kika ba shi magani shi kenan. Mace sai kin nemi yadda za ta kwanta, sai kin nemi maganin ki bata, sai kin ma tabbatar da me ke damunta sannan ki bata wannan kulawa. Koyarwa kuma 'ya'ya mata sun fi son karatu ma akan maza. Su kuma 'ya'ya maza ba su fiye son karatu ba. Yanzu in zaki kwatanta, zaki ba 'ya'ya mata 80%
Kaso 80
akan maza, saboda su gaskiya sun fi ba da hankali wajen karatu, sannan sun fi son kulawa. Harkan mata dai yana da wahala, sai kin tsare, sai kin yanzu kamar misali a kin ganna nan, sai kina waje, sai kina kaza, sai kina kaza. Shi ko ɗa namiji musamman kika bashi karatu kika ce ya aje, sannan su sun fi 'ya'ya mata sauraron, sun fi respect.
Girmamawa.
Ya girmama. 'Ya'ya maza sun fi respect. In kika yi mai magana sau ɗaya, malama mace, a matsayin ki na malama mace, wallahi zai rusuna. 'Ya mace wani lokaci sai kin riƙe bulala. Kin ga dai namiji ne ya kamata ki riƙe bulala, to amma matan su yanzu ake riƙe wa bulala. Tasu ta fi wahala da kulawa yanzu gaskiya. To gaskiya ƙalubalen shi ne na farko iyaye. Komai dole ka ɗora akan iyaye. Misali, idan kika ce a kawo yaro makaranta ƙarfe 8, ya zamanta kin ga 8 shi ne ya kamata a ce karatu ya fara. Wasu ba za su kawo 'ya'yansu ba sai 9. Kin ga daga farko su suka fara karya dokar. Ya kamata A ce ɗalibai suna cikin ajujuwan su ba ilimi. Gaskiya muna samun matsala a yanzu a zamanin nan na makara, kuma laifi ni na ɗora wa iyaye. Da kai uba ko uwa, ke zaki tada yara, ki tabbatar sun shirya sun tafi makaranta a kan kari. Ɗaya kenan. Na biyu, akan siyan littattafai. Za a ba da syllabus, za a yi kaza, a ce gashi. Ban sani ba ko dan rashi ne yanzu ko kuma a'a karatun ne ba a so. Za ki ga malami zai ta korafi a sai kaza, a sai kaza, a sai kaza. Gaskiya ba sa siyan abubuwan da ya kamata su. Idan malamai kuma na neman iyaye wajen su nusashe da su akan wasu abubuwa akan ƴaƴayensu, ba duka iyaye ne suke ba da haɗin kai. To kin ga wannan shi zai sa malami a slashing ɗin shi down, ba zai iya samun wani menene courage da zai iya tafiyar da karatunsa yadda ya kamata akan wannan yaro.
Ƙwarin gwiwa.
To sannan ta ɓangaren malamai kuma ba za a ce iyaye kaɗai suke da laifi. Akwai malamai su ma waɗanda suke da makara. Kin ga idan malami ya makara yaro na aji, ai kin ga wannan laifi ne na malami. Haka zalika idan yaro ya yi abin da ya kamata ka yabe shi, kar ka sa son zuciya, yi masa ba don komai ba, don ya gyara na baya ma su gani. Akwai wanda kuma ba zai yi haka ba. To idan har ana samun irin wannan, gaskiya ilimi babu inda zai je. Dole ne sai mun haɗa hannu da iyaye da malamai, kuma malami an ɗauke ka a matsayin ka malami ka yi shi tsakaninka da Allah. In yaro ya yi abin yabo ya ba masa, in ya yi laifi ka hukunta shi. Wannan shine zai ba shi karatu ingantacce. Iyaye kuma in suka ba mu haɗin kai sai a samu karatu ingantacce. Amma idan ana samun wayannan, gaskiya za a samu matsala. So hanyoyi kaɗai da za a iya samu a gyara wannan, sai shugabanni na makaranta sai sun tashi kai tsaye. A cire son zuciya, a yi don Allah, a kula da 'ya'ya saboda 'ya'yan nan na kowa ne. Su ma iyaye in suna so yaran su karatu sai sun fara, kafin yaro ya karatu sai ka fara kawo shi makaranta akan kari. Sannan idan yana karatu nan ka dinga bibiya, ba sai malami ya neme ka ba. Ka ga shin abin da yaron nan yake yi yana karatu. To idan yaran suka san ane musu haka,